Rahim wata kishiyar kashi na 37. Adda kuwa tana cin abincinta tana sake gaya wa Dada da ta yi zugudi yadda za a yi, da ta san halin da Dadan take ciki a sannan ma da ta yi shiru tuntuni. Sai da ta kwashi abincinta san rai ta ci ta yi nak, sannan ta yi gyatsa kafin ta ɗaure hannunta tana cewa, kin ga kira shi mu ji zancen sakin nan da kunnen mu, kar ma ƙaryar shegiyar yarinyar can ce take yi, kin san fa daman ta iya ta. Kila dan faɗa suka yi, kar ma mu gama murna mu ji sabon labari. Ni dai Adda da kin tashi kin je gida kawai, daga baya mai wannan magana ta faɗa. Dada ta faɗa tana waiwayen ɗakin Alhajin su Bashir. Daidai lokacin kuwa ya turo kekensa ya fito daga ɗakin. Fuskar sa babu yabo babu fallasa suka gaisa da Adda ba tare da ya kalli inda Dada take ba. Ya kira Naziru da yake kafa a guri ɗaya kamar gunki ya ce ya kai shi waje. A ƙofar gidan kuwa bayan Naziru ya ajiye shi a gurin da yake zama su ɗan yi hira da mutanensa, sai ya kalli Nazirin yana murmushi ya ce, ka ji abin da uwarka da ƴar uwarta suke aikatawa ko? Ni san ba wannan Nafisan na aura ba, ban kuma san lokacin da ta zama mai son kanta da zuciya irin haka ba. Amma shikenan, ai su ma sun haifa. Kai haƙuri baba, Naziru ya faɗa. Kai zan bawa haƙuri ai Naziru, ku da Allah ya jarraba da uwa mara tunani. Ku yi ta addu'a Allah ya tsare ku da faɗawa hali irin wanda ɗan uwanku yake ciki. Duk da shi da kansa ya jefa kansa ba wani ya aike shi ba, idan kuwa har ta tabbata Bashir ya rabu da yarinyar nan. Allah dai ya rufa asiri, baba ya faɗa yana zaro kuɗi a aljihunsa ya miƙa wa Naziru ya ce, karɓo mini katin MTN na kira shi, wayata babu kuɗi. Bari na tura maka ta banki baba, Naziru ya faɗa sannan ya yi mata transfer katin ya danna wayar Bashir. Bashir sai da gabansa ya faɗi da ya ga kiran alhajin su, dan buddin ba abu mai matuƙar muhimmanci ba alhajin baya kiransa, sai dai shi Bashir ɗin ya kira shi. Ya san kiran ba zai rasa nasaba da maganar sa da Ma'u ba. Labari ya je musu kenan, kuma wannan yarinyar ce za ta faɗa, dan sai daga baya ma ya shiga da na sani me yasa ya gaya mata. Duk da ko ba yanzu ba ai dole za su ji, amma kila dai kafin sannan ya gama daidaita komai. Bai ɗaga ba sai da wayar ta katse ya bi bayan kiran aransa yana shirya abin da zai faɗa masa. Barka da rana baba, Bashir ya faɗa bayan da alhajin ya ɗaga wayar. Sai ya mayar masa da cewa barka dai Muhammadu, ya aikin, ya iyali, duk suna lafiya ko? Duk suna lafiya baba, muna cikin aiki ne ma yanzu, idan babu damuwa zuwa anjima idan muka fita sallah sai na kira, Bashir ya faɗa yana goge zufar da ta zubo masa da tafin hannuwan nasa. Allah ya sa ba wannan maganar baban ya bugo ya yi musu ba, dan bai san me zai ce masa ba. Ai maganar tawa gajeriya ce, tambaya ɗaya ce zan maka sai ka ci gaba da aikin ka. Shin da gaske ne ka saki Asma'u? Maganar baban ta yi masa dirar bekiya, nan da nan ya fara yin ina kamar wani sabon kurma, duk ya biya ruɗe. Dakatar da shi baban yayi da cewa, nutsu mana Malam Bashari, tambaya ce fa ka amsa mini da iko a'a, amma duk ka rikice kamar wanda alƙali ya tatsiye. Kaga aiki kake yi, ka amsa mini ka kashe waya, na kashe wayata shikenan. Yadda yayi maganar a dake ya tabbatar wa da Bashir ba a cikin lokacin wasa yake ba, don haka dole ya kama kansa kamar ƙaramin yaro ya ce, eh amma riƙe bayaninka, ai ka amsa mini, yanzu dai ina so na ji ka tuna yanzu dai ina son na ji ka tuna ranar da ka zo mini da zancen zaka auri yar gurin Fatu, abin da na gaya maka. Shiru Bashir yayi, ya rasa wani abu ne ya faɗa masa ɗin, gaba ɗaya yanayin ya dabaibaye shi. Da kai nake magana, kayi shiru fa Bashir. Baban ya daka masa tsawar da ta saka shi magana da sauri. Na tuna baba. Na tuna baba, me nace maka? Ka tambaye ni dole aka yi min, nace maka a ra'ayin kaina ne, amma ka sake tambaya ta me Asma'u ta yi min, nace maka babu komai. Daga nan kuma fa ka gaya mini cewar Asma'u matar rufin asiri ce kuma mayafi ce da ta lulluɓe ni. Idan kishiya zan yi mata na je na nemo yar gidan mutunci wadda ta san kimar kanta na haɗa su, amma na kafe na ce ni Amira nake so. Ba shakka kafiya ta yi amfani, tun ba a je ko ina ba ta raba ka da uwar gidanka, uwar ƴaƴanka shida ko? To ka dai ba a sanni Bashir, idan baka yi sa'a ba duniya da kanta za ta koya maka karatun da zaka kasa ganewa. Sai ka zub da hawaye a lokacin da babu amfanin da za su yi maka. Ita matar Faru komai mugun halinta tana cin wannan darajar ta kasancewarta tushiya ce, bare kai da Allah ya datar da kai da samun mace ta gari yar gidan mutunci. Shine kaga ta wannan hanyar zaka gode masa ko? To madalla, ga ka ga fatinan da yarta sun ishe ka ba da misali a gaba. Yana gama faɗar haka ya kashe wayarsa. Sosai yake jin bakin ciki da takaicin abin da Bashir ya aikata. Me yasa tun lokacin da Asma'u ta nuna ba za ta zauna da shi ba bai goya mata baya ba, ya bar shi tun a sannan ta rabu da shi ba? Da ya san haka za ta faru a gaba, da ko da ƙarfin tuwo ne sai Bashir ya bata takardarta a lokacin da ita kanta ta buƙata, amma ba a tara sani da ikon Allah. Shi yanzu da wani ido zo kalli yarinyar nan a halin da take ciki. Wayarsa ya shiga laluba, ya shiga neman namba Alhaji Karami, dan a yanzu shine matsayin uban Asma'u. Cikin sa'a ya same ta kuwa. Ya danna masa kira, cikin mintuna suka gaisa kafin suka shiga jimamin abin da ya faru, kafin ya ce ya turo masa da lambar gogo zai kira ta da kansa tunda Alhajin ya ce bata sani ba. Suna gama wayar kuwa ya tura masa, dan shi kansa yana taraddadin ta yadda zai sanar mata da wannan labarin a irin yadda ta ɗauki Bashir.
Kamar ɗan da ta haifa. Cikin sa'a Alhaji Ahmadu yana kiran Gwaggo ta ɗaga wayar, ba ta da lambar ya sani, don haka yi mata bayanin shine nan suka gaisa kuwa. Tana tambayar sa jiki da su Dada, ya amsa da duk lafiya kafin suka shiga shiru. Hajiya, abu ne mara daɗi ya faru, amma ina so dukkan mu yarda da komai. Mu yarda da komai muka gani a rayuwa muƙaddari ne daga Ubangiji, yana yin abin da ya so a kuma san da ya so, Alhaji Ahmadu ya faɗa bayan da ya katse musu shirin. Gwaggo cikin rashin fahimtar inda zancen nasa ya dosa, duk da ta san dai ba zai wuce akan Asma'u ba. Don haka ta ce masa, amma Alhaji, me ya faru da ban gane maganar ka ba ni gaba ɗaya ma? Ki yi haƙuri Hajiya, kuma ki fahimce ni, magana ce akan Asma'u da Bashir. Kin san da aure da mutuwa da haihuwa lokaci ne da su, kuma idan Allah ya saukar da su babu wani abu da ya isa ya canja faruwar hakan. To a wannan gabar ma Allah ya saukar da ikonsa, ya kawo ƙarshen wa'adin zama tsakanin Asma'u da Bashir. Salati Gwaggo ta kwaso ta dire cike da jimami ta ce, yanzu yarinyar nan sai da ta kashe auren nan hankalinta ya kwanta. Wai me Asma'u take nema a rayuwa ne? Yarinya a ce zuciyarta babu salama, shekaru kusan 3 da yin abin nan ba za ta haƙura komai ya wuce ba, ashe ita kawai abin da take kullawa kenan. Kai jama'a, wannan yara na ma Allah dai ka yi musu albarka. Sam wallahi Hajiya ba laifin Asma'u ba ne ba, ban ma dama tun yanzu kuma tuntuni duk abin da ya faru ita aka bawa laifi, kuma aka danne ta aka saka ta yin biyayyar dole saboda ita an isa da ita. Shi Bashir din ne dai daman gaban kansa yake yi ko a komai. To yanzu ma ya sake nuna mana isa, da kansa ya yanke hukunci babu shawarar kowa, yayi saki ba tare da sanin mu ba, bai kuma gaya mun ba, sai matarsa ya gayawa. Yanzu na tsinci zancen a bakin yar uwar tasa. Na kira shi kuma a waya ya tabbatar min da haka akai. Dan girman Allah ki yi haƙuri, mun yi magana da Alhaji Tukur, ya ce mun baki sani ba saboda sun rasa ta yadda za su gaya miki wannan al'amari. Shi yasa na ce ni bari na kira ki da kaina na sanar da ke Bashir bai kyauta mana ba, bai kuma kyautata wa kansa ba. Idan Bashir yana da hankali, ko dan irin ƙaunar da kika nuna masa kika fifita farin cikin sa akan na yar da kika haifa, wallahi ko zagin sa Asma'u take yi ya ci a ce ta ci wannan darajar. Ya ɗaga mata kafa, ballantana na tabbatar da ko kallon banza ba za ta taɓa yi masa ba. Kar ka yi saurin yanke hukunci Alhaji. Ita kanta Ma'u yarinya ce mai naci da kafiya, wanda yake zaune da ita ne kaɗai yake gane halinta, tsakanin mace da miji kuma sai Allah. Allah kaɗai ya san irin kuntatawa da baƙin halin da take masa. Gwaggo ta katse shi a sanyaye. Dan abin ya dake ta ƙwarai da gaske, me Ma'u ta yi wa Bashir har haka da yi zafi har ya sake ta? Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, Gwaggo ta faɗa bayan ɗan dogon haƙuri da Alhajin ya ringa bata. Haka suka ajiye waya, jikinta gaba ɗaya ya mutu. Allah sarki Ma'u, ita kuma tata jarrabawar kenan akan abin da take so. Alhaji Ahmadu kuwa bayan ya gama wayarsa ya sa wani saurayin abokin Naziru da ya zo wucewa ya tura shi zuwa cikin gida. Har sannan suna zaune a tsakar gidan, Addana ta zuba masifa da bai san ko akan me take yi ba. Haka ya gungura kekensa ya shige ɗaki, ko a fuska bai nuna musu ya san me ake yi ba. Ya kuma ƙudurce ba zai taɓa yi wa Nafi maganar ba. Ko da kuwa ita ta kawo kanta da zancen, zai ci gaba da addu'a. Allah ya raya shi ya kai lokacin da za su girbi abin da suka shuka. Ranar ne zai sille ta tas ya bita da maganganun da suka daɗe suna cin zuciyarsa. Bashir suna aje waya gaba ɗaya jiransa ya yi masa babu daɗi. Ya rasa me yake damunsa a rayuwa har a yanzu bai ga abin da ya yi ba, kuma ya san babu mai fahimtar sa. Idan an tashi kowa bayan Ma'u zai bi, ba za a duba martabarsa ta matsayin mijinta da ita take takewa ba. Babu abin da ya fi ɗaga masa hankali da a kullum Alhaji yake maimaita masa wata rana sai yayi kuka da idanuwansa akan Amira. Wannan ai baki yake yi masa kawai, kuma ita Amiran nan fa irin wanda ya sani a baya ba irin wanda ya sani ba a baya bace. Yanzu ta canza, ta gyara duk wasu halayenta marasa kyau da ake gani a baya. Ita kuma Ma'un da ake wa kallon ta kirki yanzu ita ce take masa abin da baya so. Kuma dai koma dai menene, aikin gama ya riga ya gama, saki dai ya riga da ya furta. Duk da a yanzu dai ya ga yayi zari da yi mata saki har guda biyu, dan ɗaya ya kamata yayi na gargaɗi, amma dai babu matsala, zai ci gaba da lissafi sai ya rage wata ɗaya za ta gama idda sannan zai ce ya mayar da ita, duk da ya san tabbas zai ji jiki na rashin Ma'u a kusa da shi, abin da bai taɓa ko da mafarkin faruwarsa ba a rayuwarsa, amma ita ta janyo masa hakan. Daga ita har shi dole su shiga gararin rayuwa kafin komai ya daidaita. Dan ta wannan hanyar ce kaɗai zai hora ta yadda gaba ko an ce ta sake masa magana ba za ta yi ba, bare har ya bata umarni ta kibi. Haka ya ringa sakawa da warwarawa har lokacin tashin sa aiki yayi. Ya san yanzu yara sun koma gida, zai bar su daga nan zuwa jibi Amira ta zo don ko ya ɗauko su yanzu ba zai iya musu hidimar da suke buƙata ba, dole sai mace. Dan haka dai zai ci gaba da ja har zuwa sannan idan yayi shiru dan kar ta ɗauka zai bar mata yaran ne.
Asma'u ganin har magariba ta yi Bashir bai zo da wani tashin hankali ba yasa hankalinta ya dan kwanta. Ta yi tunanin ko ya haƙura ya sakar mata ragaman yaran ne, tunda ta ci sun ce ya dawo, har ma su Ahmad sun je gidan ya ba su chocolate. Bayan isha'i tana zaune wayarta ta yi ƙara, share ta yi don ta gaji da amsa waya kamar wutar daji. Labarin mutuwar aurenta ya karaɗe Gombe, sai kiranta ake yi ana mata jaje. Ta rasa ta bakin wa ma magana ta fita, amma ba ta raba ɗaya biyu Bashir ya gaya wa matarsa ko ƴan uwansu. Kuma su za su kwaza a duniya, daman mutane kuma masu jiran kiris, nan da nan labari ya zagaya ko ina. Har wayar ta ƙara ƙararta bata duba ba, san sai ga Amna ta fito daga ɗaki da wayarta a hannu ta miƙa mata tana cewa Gwaggo ce ta ce ta kira ki baki ɗauka ba. Karɓar wayar ta yi ta saka a kunnenta kawai don ta tabbatar labari ya riga da ya isar mata yanzu. Cikin sanyin da ya aure ta yanzu ta gaida goggon kafin ta yi shiru tana jiran ta ji ta inda za ta rufe ta da faɗa, amma ga mamakin ta sai ji ta yi ta ce ma uki yi haƙuri, shi aure rai ne da shi, idan lokacin mutuwarsa ya yi ko da daɗi ko babu daɗi, ko da dalili ko babu dalili sai an rabu. Sannan kowa da kike gani da irin ƙaddararsa a rayuwa, mutuwar aure ba ta da daɗi, amma har haka nan kar haka nan ya sa ki ɗauki gazawar ki ta janyo ko kuma wani ne silar hakan. A'a, babu wanda ya isa ya ƙulla aure ko ya kashe shi sai Allah, don haka ki ɗauka cewar wa'adin da Allah ya ɗibar wa zaman ki da Bashir ne ya ƙare. Kar kuma ki ce za ki saka kanki a damuwa ko wani abu, kin ci ki yi addu'a Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Saki nawa ne? Cikin karyewar murya na ce mata wallahi gogo ban ma yi masa komai ba, kawai saboda ya ce sai na bar aiki na saboda Amira shikenan abin ya faru. Na sani Suhaima ta gaya mini komai, ki yi haƙuri yanzu dai saki nawa ne? Ta sake tambayar ta. Sai da na ja majina dan ta tuno min da kukan da na bar shi tun jiya, na ce mata saki biyu ne. Kuma na yi ɓari ɗazu da safe. Subhanallahi, ɓari kuma a garin yaya? Dama ciki ne da ke? Gwaggo ta tambaye ta, muryar ta cike da alhini. Sai da na tsagaita da kukan nawa sannan na ce ni ma ban sani ba sai shekaran jiya. Na je asibitin na dawo, ban ma kai ga sanar masa ba ya sake ni. Yanzu bai ma san da maganar cikin ba ma kenan, bare taɓarin kenan ko? Ai kuwa ya kamata tun wuri a gaya masa, tunda kin ga kenan kin gama idda, kar ya je yayi lissafin bogi, tunda da sauran igiya a tsakaninku, gwaggon ta faɗa da mugun mamakin maganar tata. Nace yanzu gwaggo har kina zaton ci gaban da zama a tsakanina da Bashir? Ai gwaggo ko shine autan maza na haƙura da shi, saki na fa yi sakin wulaƙanci akan kishiya. Wallahi sai dai ya zauna da ita wadda yake so har ƙarshen rayuwarsa, ko zai mutu dan na gama aurensa kuwa. Dan Allah a wannan karan karki ce zaki tilasta ni komawa gidan Bashir, in dai ba so kike yi zuciyata ta buga na mutu kowa ya rasa ba, na faɗa ina ƙara fashewa da wani kukan. Ƙarshen abin da gwaggo za ta sake yi min a yanzu ta maida ni gidan Bashir. Dan na daina ba dan na daina Bashir ba dan na daina son Bashir ba, wannan na san wani abu ne da har na mutu yana raina, amma na tsana zama da shi da kuma fatan Allah ya kawo dalilin da zai maida ni gidansa. Duk da yanayin da take ciki sai da ta yi yar dariya kafin ta ce ni ban ce ki koma gidan Bashir ba, amma idan zama bai kare a tsakaninku ba, haka za ku gama duk abin da za ku yi kuma ku koma ku ci gaba da zama. Don haka duk abin da za ki yi kar ki tsananta, ko dan albarkar zuri'ar da ke tsakaninku. Sannan maganar yara, idan har ya matsa ki bashi ƴaƴansa, kar ki ce za ki tsaya can in ja da shi, tunda yana da mai riƙe masa shikenan. Ke kuma zaman ki a nan ba zai yiwu ba. Zuwa safiya zan kira Alhaji Karami, ko dai ki nemi transfer ki koma can Abuja gabansa, ko ki aje aikin ki dawo gidanku ki zauna, amma ba za ki zauna ke kaɗai ba a nan ba. A gaba ɗaya tsarukan na gogo babu wanda na ji yayi min, bana jin zan iya bawa Bashir yarana. Maganar transfer kuma ko barin aikin ma ta manta aikin akan sa aka sake ni sannan na bar shi, ai kuwa na tashi a tutar babu. Amma yanzu ba zan Musa mata ba, zan bar ta ta yi magana da Alhaji Karamin, na tabbatar shi ba zai bari a raba ni da ƴaƴana ba ko aiki na. Haka muka yi sallama tana sake yi min nasiha, na kuwa ji daɗin maganganun nata sosai. Haka nan muka rabu tana jaddada min da na sanar da Bashir maganar ciki da kuma barin da na yi don gudun abin da zai je ya dawo. Haka na kwana da niyyar gobe idan ya zo kai yara makaranta zan gaya masa, tunda da alama bai ga takardar da na ajiye masa ba. Bashir yau ma dai a hanya ya siyo abincinsa, haka ya dawo gidan a yadda ya bar shi, sai ma ƙarin datti da yayi saboda ƙurar ƙasan gado da suka watso masa falo da su. Haka ya shiga ɗakin sa yayi wanka, gaba ɗaya gurin ya hargitse masa, ya rasa ta yadda zai fara mayar da kayansa cikin wardrobe, tunda ya saba da an kawo masa guga Ma'uce take jera komai a inda ya dace. Haka ya zura jallabiya ya dawo falo ya kaɗe kujera ya zauna yana buɗe abincin. Loma uku yayi ya ture, gaba ɗaya abincin ya fice masa da karai, dan bakinsa gaba ɗaya ya saba da mai daɗi. Duk da wannan ɗin ma mai daɗin ne, amma ɗanɗanon girkin Ma'unsa ya bambanta da na kowa. Shi kaɗai ne abincin da ko ya ƙamshin sa yana rage masa yunwa, dan shi fa abinci in dai ba nata ba ko ya ci baya jin ƙoshi, sai dai kawai cikinsa ya cika maganin yunwa, amma dai ba wai dan ya gamsu da cewa abinci ya ci ba.
Yana zaune yana danna waya su Ahmad suka shiga gidan da gudun su, ganin su ne ya ɗebe masa kewa har aka kira sallar isha'i suka tafi masallaci tare. Yana kallon Aliyu ko inda ya je yaron bai kalla ba, yayi murmushi kawai. Da suka dawo zai tafi ya ɗauko chocolate ya ba su har da ta sauran kafin ya raka su har ƙofar gidan suka shiga. Yana jiyo ƙamshin abinci, da alama girki suke yi, ba dan kar mutuncinsa ya zube ba da babu abin da zai hana ya shiga ciki ya ci. Amma ya ƙudurce a ransa dole ya koya wa Ma'u hankali ta yadda da kanta za ta bi shi ta bashi haƙuri. Aƙalla sai ta yi kusan kwana 100 da wani abu kafin cikar iddarta, don watan ta mai kwana 36 ne kafin sannan kuma ya san ta biyi liƙis ta yadda ko kara ya ajiye ba za ta sake tsallakawa ba. Haka ya ja jiki ya wuce yana haɗiyar yawu, ƙarshe sai shayi ya sha da wani guntun kek da Allah ya sa ba su ɗauke ba. Ya haɗa da dambun nama, shi ma a irin wanda take masa ne ya ajiye a ofis, tun yana mota ya ɗauko shi. Sai da ya je kwanciya idanuwansa ya kai kan farar takarda da tun jiya ya ganta amma bai duba ba. Daga kwancen ya juyo ta ya buɗe yana mamakin ko tasa ce ma ya manta, sai dai tambarin asibiti da sunan Ma'u da ya gani yasa ya ƙara haska fitila don ya gani da kyau. Kai Allah na gode maka, wallahi Allah yana so na, ya faɗa a fili cikin farin ciki. Wannan wata dama ya samu ta tabbatarwa da Ma'u sai Ma'u ta kawo kanta da kanta, musamman da yawanci cikin da take da shi suna ƙara mata buƙata. Yana zaune za ta zo har inda yake ta bashi haƙuri. Kai, wannan abu yayi masa daɗi. Hotonsa da shi da ita wanda yake akan bedside drawer ya ɗauko yana shafa fuskarta. Ranar cika shekarar su ne na aure, na cika shekarar su 10 suka ɗauke shi, daga shi har ita suna ta dariya. Ya manta dariyar ma me suke yi a lokacin, sumbatar fuskar ta yi kafin ya ce, "Ki yi haƙuri Ma'una, na san sai na fi ki azabtuwa da rashin ki a kusa. Amma ke kika jawo mana, taurin kanki da kafiya ya saka komai ya faru, amma yanzu ga dalilin da zai sake damun da ke cikin rayuwata cikin ruwan sanyi wanda na samu dalilin cikin ruwan sanyi. Ina son ki Ma'una." Masu saurare, duka duka nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.